To fa, Khadija Mai Bakin Kiss ta fito ta mayar da martani. G-Fresh Alamin ya ce aurensu da shi da Alpha Charles ya dawo. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Khadija Mai Bakin Kiss, ta fito ta mayar da martani akan abin da Hassan Makeup yake mata. Sannan muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Hassan Makeup, shi ma ya fito ya ƙara zaginta. Sannan za ku ji cewa G-Fresh Alamin ya ce auren su ya dawo, inda muka hango wani faifan bidiyo inda G-Fresh ya ɗora a shafinsa na TikTok inda yake cewa auren su ya dawo. Kowa dama ya sani a baya G-Fresh Alamin ya ce auren su ba zai yiwu ba, amma kuma yanzu an riga da an je an yi test an dawo. Inda muka hango shahararriyar 'yar Kano ɗin nan, sannan shahararriyar 'yar TikTok, wato Rashida Mai Sa'a, inda take cewa sai an je an yi test, kuma yanzu an je an yi test an dawo. Masu sauraron mu, barin da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mun subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na kawo abrata, amma kusan ni abrata ina ba na tonan asiri ba ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ke ga fadallar karuwa ce da ke. Da ke shi haka yake na tsaya nake biya ki. Amma a haka zan rinka biya ki ina cin uwa a tana mai bakin wuta. A haka zan rinka biya ki ina cin gutsun uwa a tana mai bakin wuta. Shi jikinki. Dama sai na ce wallahi wallahi wannan karuwa, duk wanda ya shiga wannan gindin nata, duk wanda ya shiga wannan gindin nata, wallahi masifa ce zai kwaso, ba kowace a kowane abba. Kalli jikin ki da ke jikin ki da a yanke yake. La ilaha illa ni wala na tsanin mace ma mai irin wannan jikin, ni mace mai irin wannan jikin ma tsantsanin ta nake, da ake kan tsantsani ce. La ilaha illallah. Ke ashe wahalalla ce gaba da baya, wahalalla ce ki. Yanzu haka cikin keke na tsaya nake biya ki, amma a hakan zan rinka biya ki ina cin uwa a tana mai bakin wuta, dan mai cin uwar ta uwarki ma'aikiya da kuma ubanki. He na shi dalilin da yasa ke zagin yan Nijar, ke zagin gabaki, ke mana ranka ta da malaman mu da kowa da kowa ke zagin mu. Tsinanniya da Allah ya tsine miki albarka, Allah gama ki da masifa, Allah tsine miki albarka, Allah gama, Allah hana ki da farin ciki, Allah ubangi hana ki, Allah ubangi, Allah sake mata gwamruwa baki da miji. Allah ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah sa ƙarshe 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 to kallo, Allah ubangiji sa ki mata baki da miji, Allah sa ki mata a cikin karuwanci. Allah ubangiji, ya Allah na roƙe ka, Allah dama ƙarshe ma kina da ita. Ya Allah na roƙe ka, Allah, Allah ubangiji, Allah gama ta da bakan masiwa, Allah sa ƙarshen ta kai yayi kyau, Allah hana uwar ta farin ciki da ubanta. Ya Allah ubangiji, Allah ina roƙonka, Allah gama ta da masihu duniyar ta lahira, Allah ubangiji hana ta farin ciki, Allah ubangiji sa ta mata gwabruwa ba ta da miji. Dama uban wa zai arme ka mai kawo gidan shi. Allah ubangiji, Allah ya gama uwarki da masiwa, Allah tsine ma uwarki, Allah tsine ma uwarki a tana mai bakin wuta, Allah gama ta da bakan masiwa, Allah tsine ma a tana mai bakin wuta, Allah tsine ma uwarki.
Wallahi uwar Hassan Makeup da haihuwar Hassan Makeup, don ubanki idan ba gwanda ki katuwar tusa ba, Allah ya tsine min albarka. Saboda idan ba ya Ubangiji Allah ka tsine wa Hassan Makeup, Ubangiji Allah ta kashinsa da ta zama mai wajen sana'a, Allah Ubangiji ka zuba mai irin yayin nan ta toshe. Wayo kus, wayo kaya, wayo kaya ta cike ni. Allah Ubangiji ya la'anci Hassan Makeup. To na yi zancen dan luwaɗi, ba dole hannuna da take ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G Fresh Alamin ya ce auren su ya dawo da shi da Alpha Charles Borno, inda muka ga wani faifan bidiyo inda yake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, auren su ya dawo. Dama a baya ya san cewa G Fresh Alamin ya ce sai an je an yi test ko kuma an yi general check-up. Sannan kuma muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin, wato Rashida Mai Sa'a, a asibitin Aminu Kano, inda aka je wajen yin test ɗin da ita. Kowa dama ya san Rashida Mai Sa'a uwar ɗakin Alpha Charles Borno ce, inda muka ga wani faifan bidiyo inda Alpha Charles Borno ta ɗora a shafinta na TikTok inda ga su sun je Aminu Kano an yi test. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Alhamdulillah, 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 an samu kyakkyawan daidaito da ni da amaryata.
Dama an ɓata ni. Wai me kuke posting ne? Na je gida na dawo na ga kuna wai HIV phone store.
Jiya dai aure yana ta tambul, amma yanzu ya dawo.
Ya sha giya.
Saboda haka jama'a, duk wanda muka yi wa laifi ya yi haƙuri. Insha Allahu maganan anko, duk wanda zai anko group ɗin amarya, dama group ɗin ko group ɗin ɓangaren hayya hayya ne.
Mutane, an riga 500 people.
So ɓangaren kuma group ɗin ankon maza sai a yi wa Musti magana. Yawwa, shine magana. So bikin nan zai zama ba zai daɗe ba, ba zai wuce irin sati 3 zuwa wata 1 ba.
So za mu saka rana jibi, yawwa jibi. Yanzu alhamdulillah, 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 ni ma ina cikin farin ciki.
Da Allah idan kuka yi odan anko, ba za a tura muku ankon ku immediately ba. In sai gate pass ya fito da IV, so da za a haɗa muku. Ya ce idan babu gate pass ba shiga, kowa ya ƙoƙari ya samu nashi.
Okay, sweetheart, I love you.
I love you too.
Albishir ɗin da nake son yi wa mutane shine mu za mu yi aure saboda aure ibada ne. Ba za mu yi aure don mu burge wani ba ko don mu tada wani hatsaniya. Mu kawai aure muke so mu na ibada, yawwa. So insha Allah ki daina wannan busy body din mana amarya, ko duk murna ce. Amarya na cikin murna fa jama'a, kada ku ga laifinta. Yawwa, so G Fresh Alamin Kano State Material jiki da Alfa ne ke magana a halin yanzu. Me
Na zo shirya ango.
Kun san me ya faru a wurin test na? Ana zuwa da aka fara rubuta sunana ana tambaya wai an tira shi da kafar ta ya fara rawa. An tira shi. Wai an tira shi da kafar ta ya fara rawa. Wai ar iska ashe na gama.
Na ɗaya shege yarinyar nan sai da ta gama test ɗinta a Kaduna ta zo Kano, saboda ta san lafiyayya ce ita, na ɗauko ta na kawo ta asibiti.
Da Allah.
A samun menene Maryam Shekarau.
Pharmacy.
Pharmacy can Maryam Shekarau.
Sorry.
Allah, here is the entrance to this place.
Maryam Shekaru Pharmacy. A cikin gurin. Uwar ɗaki daga ke ba wata. Na ce muku ashe tana ƙauna ta, an shi da zama ta kasa cewa komai. Wala a tsorace take.
Tambayoyin nan, kina fara tambayoyin nan wallahi gumi nake. Maimuna tana yi mata tambayoyi, nurse tana mata tambayoyi, ni kuma ni nake gumi.
Haba tira shi da ai ba zan disappointed ɗinku a wannan hanyar ba.
Wallahi alhamdulillah.
Hawa da
Allah mun gode maka. Wannan fa abun ma da za a yanka rago a yi sadaka ne.
Ba daga Gaskiya ya kamata ba haihuwa ba komai ba aure ba ne.
La.
Barka da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa G Fresh Alamin ya ce auren su ya dawo, inda muka hango wani faifan bidiyo inda ya dora a shafinsa na TikTok. Sannan ita kanta Alpha Charles Borno ita ma ta dora sun je asibitin Aminu Kano an gama test, inda muka hango ta tare da uwar ɗakinta wato Rashida Mai Sa'a. Sannan kuma kun ji cewa Khadija Mai Bakin Kiss ta fito ta ƙara mayar da martani akan abin da Hassan Makeup yake mata, inda muka ga Hassan Makeup ya fito ya ƙara zagin ta har yake ce mata karuwa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.